Kamar yadda muka yi magana da kai akan manna maka bidiyo, so ga shi nan. Farko za ka shiga login. In ka shiga login, ka ga systems ne ke nan, dashboard ne inda za ka ga wayansu short bayanai wanda ba su wuce ɗaya, biyu zuwa uku ba. So a nan category kenan, inda za ka adding ɗin categories ɗin abubuwan da kake sayarwa. In access point ne, in accessories ne, in Bluetooth device ne, in cable ne, chargers ne, har zuwa kan waya, power bank, router da dai sauransu. Duk kalan abun da kake sayarwa za ka adding ɗin shi. Akwai wajen adding ɗin shi a nan kenan. Za ka gani, za ka yi adding wani category. In kana sayar da hula, za ka ce kana sayar da hula cap. So kawai sai ka danna save, ka ga ya saving, ya creating category, gashi cap. Babu products ko ɗaya a cikinsa. So brand kuma, alal misali, a ga su nan kala kala haka, su Dell, su HP, su Nokia, su Itel, su Infinix, su waye, kowace kamfani ga ta nan kamfanonin. So kai naka Zanna Bukar, ma'ana alal misali Zanna Bukar, ka gani, alal misali kenan, ka gani. So za ka adding, ka gani. So a ciki ka ga na creating Zanna Bukar. In ka je ƙarshe za ka ga Zanna Bukar na sa shi, ka gan shi, shi ma babu products ko ɗaya a cikin shi. To abin da yake faruwa kenan. Haka products yanzu a nan ka ga list of products, products ne kala kala da suke ciki. So kai za ka adding products a wancan system ɗin da kake testing bai wuce products guda ɗaya ba haka. So a nan kuma za ka adding more products, sai ka zo nan ka ce tangaran, Alal misali tangaran shine kalan hulan. Kaga sai ka zo, dama ai caps muka adding, brand kuma mun ce Zanna Bukar. So kaga sai ka taɓa ta, alal misali, ka gani, sai ka ce supplier, me sunan shi, Mobile World ne suka mana supply, ma'ana kamfanonin da kuke sayan waya a wajen su kenan ko wani abu. So haka ka gani, nan za ka sa kuɗin Zanna Bukar ɗin ka siye shi 15,000. So kai ka da ka sayar da shi a nan 30,000, ka gani ko? So kawai sai ka quantity ɗinsa, za ka iya adding quantity ɗinsa, ma'ana za ka iya kuma barin shi haka. Nan yana da IMEI, kamar waya ne za ka sa IMEI, ga kuma storage ɗin, ga RAM ɗin, duk za ka iya sawa in kana so. Kawai sai ka danna save products, ka ga ya ce product successfully created. Ka duba can ƙarshe, in ka je, in ka duba za ka ga tangaran, ka gansa amma out of stocks. So in ka zo kan POS ba za ka gan shi ba, baya nan a kan POS. Dalili kuwa is out of stocks. So amma sai ka zo ka danna supplier, alal misali ka saya guda nawa, ka saya me sunan shi, ka saya me sunan shi, kai ka danna purchase kai, sorry. So ka saya shi guda nawa alal misali, ka gani, maybe ka saya guda da ka taɓa products ɗin, ka ga tangaran ga ta nan. So sai ka zaba ka saya guda 10 alal misali, kana tangaran guda 10. So ka gani, sai ka danna create, ka gani, ka danna. So ka gani gashi nan ya ce maka pending guda 10 da ka saya. So ka danna, za ka yi viewing ka gani, za ka yi adding payment, ka adding payment ɗin kuɗin hulunan nan da ka saye su, ka saye su ga su nan. Ka gani, ga transaction da ka tura ma da shi customer wanda ka sai kaya a wajen shi. So ka gani, za ka danna receive stocks, ka receiving stocks, ka gani stocks ɗin sun zo kenan. So in ka duba cikin me sunan shi a nan, in ka duba tangaran za ka ga ya kawo gashi nan tangaran yana da stock guda nawa. Ka ga akwai stocks ɗinsa, sai ka duba cikin shi tangaran, kana duba za ka gani tangaran yadda yake. Ka gani? Eh, stocks ɗin guda huɗu alal misali a ciki. So ka ga yadda yake, za ka iya ka gyarawa ma alal misali. Ka ya ka quantity ɗin gashi nan. So abin da yake faruwa kenan. So ka ga nan ka saya stocks ɗinka, ka adding stocks ɗinka, za ka yi editing ka sa ko guda nawa ne kake da shi alal misali, ka gani? So za ka iya sa guda 50 ma ka saya wayannan tangaran guda 50, ka updating ɗin shi yana nan guda 50. Ka gan shi ko? Yawwa. So a nan kenan. Ka gani? Sai ka zo POS. A nan ne za ka sassayar da products ɗinka. Mutum ya zo sayan iPhone 15 Pro Max, so ko kuma customers ɗinku Za ka taɓa iPhone 15 Pro Max. Za ka iya sa IMEI ɗin manually, IMEI ɗinka alal misali ko guda nawa ne, ka gani? IMEI ka ga in ka taɓa ka adding. Za ka iya sake adding wata alal misali, ka gani? IMEI ɗin ka gani? Eh, ka gani? Ka ga IMEI ko guda nawa ne, ka ga in ma haka kake son ka yi kenan. Akwai wanda kuma za ka zo nan ka yi ta plusing plusing ba masu IMEI ba, in kana son ka yi bulk ka sayar da wannan guda 10, ka gani ga shi nan duka. Ga komai abin da yake a kai, ka gani ko? Eh. So ga kuɗin da kake expecting mutum zai biya ka, ga shi nan da tax, ka ga da tax ɗinsa aka yi komai. So ka ga nan shine za ka sa exact amount in ya biya ka, ka gani? In customer da kana da details ɗinsa ne dama za ka adding shi sai customer. Amma za ka yi sabon customer ne, a nan za ka iya taɓa ka sa sabon customer. In walk-in ne kawai baka san shi ba, kawai ya zo ne kawai kai tsaye ya saya abu, za ka iya taɓa haka. Amma yana da kyau ka sa sunan shi, ka gani? So a nan sai ka danna pay, ka ga pay, ka ga ka danna pay zai ce sales complete. So in ya ce sales complete, ka gani gashi nan ka taɓa kenan. So shine. So gashi nan ka ga ga receipt. To shine kenan, an gama kenan. Kuma a nan ma in ka zo za ka iya duba sales. A sales in ka duba za ka ga ga wayannan sales ɗin inda ka yi gashi, in ka duba shi da ka gan shi. Ka ga za ka iya printing invoice ɗin nan, ka gani wannan invoice ɗin, ka gan shi. So za ka iya printing ɗin shi, ka gani? Gashi nan irin wancan wanda kake magana, ga komai na shi, ga abin da yake akwai, ga information ɗin. So shine za ka iya kuma zuwa baya again ka printing receipt ɗin da ka gan shi ɗazun ɗin nan. Duk yanda kake so a saita maka receipt ɗin za a saita maka. Za ka iya tura receipt ɗin ta email, za ka iya waye da dai sauransu. Za ka iya canceling wannan transactions ɗin, na'am shine. So I hope now ka fahimta yanda tsarin abun yake, yanda kuma za ka yi kasuwancinka cikin aminci. A POS ne ake yin wannan duk abubuwa ɗin. Ka ga a POS, point of sales. So ka taɓa nan sai ka taɓa, sai ka selecting customer ko kuma ka adding customer sabo sai ka selecting ɗin shi. In ka zo dama in kana son ka select in ka Yahaya alal misali. Ka gani alal misali ka adding, ka gani Yahaya has been added. Ka ga Yahaya ya zo ya adding a nan. To haka abun yake, gashi nan yanda yake, you can pay. Kuma za ka adding ma Yahaya, ka sayar mai da wannan waya. Kai ya ka selecting IMEI, in dai list of IMEI dama yana ciki, sai ka danna, ya ce insufficient because baka taɓa wannan ba. A ka taɓa exact amount inda wannan gayan ya biyo sai ka taɓa. Ka gani yanzu ka sake irin wannan exactly. So ga sales, in ka zo sales za ka gani ga shi wannan ka sayar ma da Yahaya. Wancan kuma walk-in customer ne. So ga su nan ka gani ka sake biyun, ga su nan ka sake biyun. Yauwa, kuma za ka iya alal misali kana new sales ɗinka, kana cikin sales, kana cikin yi, kana cikin yi, za ka iya posting ɗin shi ka ci gaba da waƴansu abubuwa. In ka dawo za ka same shi a nan. Ka gani za ka yi resuming ɗin shi ya dawo alal misali. Na'am, shine yanda wannan tsarin abun yake kenan. Ina fatan ka fahimta kuma ka ga yanda systems ɗin yake. In kana buƙatan wani ƙarin bayani sai ka mun magana, sai na nuna maka kuma again. Na gode, Allah ya yi.